أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har kullum mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, mai ba da magunguna da tsirrai da itatuwa domin samun sauƙi a cikin wannan al'umma tamu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. A yau cikin ikon Allah fa'ida ce muka zo muku da ita wadda take tattare da abubuwa da dama, wadda cikin yarda Allah in aka yi amfani da ita za a samu nasara kuma za a samu natija cikin yardarsa. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ayyukanmu ya tara mu a cikin ladar. Masu kiran waya da masu tura saƙo muna godiya matuƙa. Allah ya bar zumunci kuma Allah ya bar ƙauna. Abin da za mu yi magana a kai yau cikin yardarsa shine abin da ya shafi amfanin ganyen mangwaro. Amfanin ganyen mangwaro ga jikin ɗan adam. Itatuwa ne ga sunan bila adadin da tsirrai da ciyawoyi wanda magunguna ne a wajenmu, amma sai dai rashin sani. Muna gode ma Allah da ya azurta mu da zakakuran malamai masu bincike ta kimiyya da suka furfuto mana da wa'annan magunguna, kuma cikin yardarsa ake gwadawa kuma ake samun nasara. Shi kanshi icen mangwaro da sassaƙensa yana tattare da abubuwa da dama. Yau bayanin mu da za mu ɗauka shine kawai bayanin ganyen mangwaron, ba sassaƙensa ba, ba saiwarsa ba, ba ƙwallonsa ba, ganyen mangwaron. Za mu zo kan maganar ƙwallon mangwaro, wannan ganyen mangwaro. Yadda za a yi amfani da ganyen mangwaro, za ka tsinko ganyen mangwaro mai kyau, sai ka wanke shi. Bacin an wanke shi sosai ya fita, sai ka samu ruwa a zuba shi a cikin tukunya ko abin dafawa. Ruwa zalla sai ya tafasa. Zai tafasa kamar minti 5 yana tafasa misali, ba a sa komai ba, shi ruwan kawai. Sannan sai a wanke shi, sai a ɗauko wannan ganyen mangwaro da aka abin nan, sai a zuba a cikin wannan ruwa ɗanyen, sai a ɗauko shi a zuba a cikin wannan ruwa tafasasshe. Bacin an zuba sai a rufe, sai a bar shi shi ma kuma ya tafasa kamar minti 10 ba tare da an sa komai a ciki ba. Ma'ana in aka zallar ruwan na wancan wanda ya minti 5 za ka bai ba a sa komai ba, za a ɗauko kuma daga baya sai a ɗauko wannan ganyen mangwaro wanda aka riga aka wanke aka ajiye shi a gefe, sai a zuba ganyen cikin ruwan da ke kan wato murhun tare da man zaitun, sai a bar shi ya tafasa tsawon minti 10. Ruwan, ina fatan kun fahimce ni, ruwan da farko ya yi minti 5 shi kaɗai yana tafasa ba a sa komai ba. Daga baya sai a ɗauko wancan ganyen mangwaro da aka wanke sai a zuba shi cikin wannan ruwa, sai a zuba man zaitun, sai a bar shi ya yi minti 10 kuma yana tafasa. Sai a sauke, sai a tace, sai a samu mazubi mai kyau ko flas ko wani guri wanda ba zai huce ba, sai a zuba shi. Sai mutum ya riƙa sha.
Da safe kamar rabin kofi kafin ya ci komai. Rabin kofi kafin mutum ya ci komai, kafin mutum ya karya. To wannan haɗin yana magunguna da dama. Yana kawar da damuwa mara kyau. Yana kawar da wata guba da ke cikin jikinka. Sannan yana rage siga ya sauko da ita sosai. Sannan yana sauko da hawan jini. Wannan haɗin da muka ba da. Tsinko ganyen mangwaro sai a busar da shi a inuwa. A inuwa za a sa a busar da shi. A sha da safe. Insha Allahu masu fama da matsalar wannan tari mai tsanani za a samu sauƙi cikin yardarsa. Sai fa'ida ta gaba ga masu fama ga atini ko kashin jini, su ma dai za a busar da ganyen mangwaron ne a inuwa, sai a dake shi ya zama gari. Shi kuma za a riƙa jiƙa shi rabin kofi, rabin kofi, cokali rabi, rabin cokali ruwa rabin kofi, sai a jiƙa shi, sai a riƙa sha sau uku a rana. Duk wani tsanani na atini, kashin jini, insha Allahu rabbi idan aka yi amfani da ganyen mangwaro za a samu waraka cikin yardarsa. Ganyen mangwaro ba nan ya tsaya ba, yana maganin ciwon kunne. Maganin ciwon kunne. Za a dafa ganyen mangwaro ko garin da aka busar da shi a inuwa, sai a dafa shi. In aka dafa shi sai a sauke, sai a tace, sai a samu mazubi mai kyau a zuba, sai a riƙa ɗigawa kaɗan kamar yadda ake ɗiga maganin ciwon kunne a kunne. Insha Allahu rabbi, ko yanzu ka ji mai ciwon, ko yanzu nan ka ji mai fama da wannan lalurar ciwon kunne, a gwada wannan, insha Allahu za a samu nasara. Sai fa'ida ta ƙarshe, ƙunar wuta. Mutum ya riga ya ƙone da wuta, ba a ebo ganyen mangwaro a busar da shi, sai a ƙona garin ya zama ya ƙone, ya zama toka, sai a murmurce shi, sai a riƙa ɗiba wannan toka ana zubawa inda mutum ya ƙone. Bi iznillahi rabbi za a nemi wannan ƙuna kuma sumul ba tare da ta yi tabo ba cikin yardar Allah. Wannan su ne kaɗan daga cikin fa'idojin ganyen mangwaro da muka kawo muku, kuma za mu ci gaba da kawowa cikin yardar Allah. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a wani makon.